Mata ne za ka ga ko muhadara wata ran za a yi malami 10 zai fara muhadara, amma wallahi wata 7:30 8 tana wurin muhadara, te karatun Qur'ani, te nafila, te kaza, tana nan har sai azahar. Kaga wannan abun ban sha'awa ne, ko shakka babu abun so ne, kuma duk wanda Allah ya bashi wannan ya bashi ta goma shi da arziki mai yawa. To amma sai kai mamakin ranan idi duk sai a kwance wannan da'an da tarbiyyar ai watsi da shi. Karkata kaf sai ga mata na fita, hadda matan aure ma da 'yan mata, kaga tsaraici, kaga kaza, kaga kaza, kamar ba su ake fara ma wahayi a jiya ba, kamar ba mu ba ne. Haka zaka gani 'yan samari ranan da wuya ai wata idi ba a samu mace da ta fara zina a wannan ranan ba, da wuya ai wani bikin idi ba a samu matashin da ranar ya fara shaye-shaye ba, da wuyan gaske. Kuma Qur'ani aka gama karanta ma mutane, tafsiri ko ta ko ina, da gidajen rediyo ne kadai, yanzu habban ɗaki malamai na bi suna wa'azi, dan wasu har da waya suke shiga bayi, kuma za ta buɗe za ta ga malami na wa'azi. To amma ina, la yusminu wala yughni min ju. An yi, an yi, an yi. To Allah fatan da muke, Allah ya sa kar Allah ya mana wa'azi da kanshi, dan wa'azin Allah ba ta kyau. Na manzanni da malamai ita ce mai saukin. In an ce ai hisba, ka ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to sai a bar maka sai ka je gaban Allah. Dama ana taya ka ne, ana taya ka ne ka bi dokar Allah. Yanzu tunda ka ce ba ta Allah kake so ba, sai a ja da ba, sai a bar maka sai ka tafi. Allah kai mu kiyama lafiya. In an je can sai kai bayani da larabci yaran musulunci, ka gaya ma Allah. Allah ya ce waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasarun. Za a tambaye ka, za kuma ka gaya ma Allah abin da ka yi. Shi Allah ba ruwan shi da kwalayen digirinka, ba ruwan shi da jam'iyyar da ka fito. Allah zai tambaye ka ne game da addininka da musulunci da annabin shi. Tun a kabari Allah zai ma wannan tambaya. Idan hisba ta zama maka tsulewan ido da karfan kafan da kake ga ka zaɓi yan iska akan malamai, fa biha wa ni'mat. Allah ya tashi kowa da waɗanda ya zaɓa ran alkiyama. Haka ne annabi ya faɗa, almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawm alqiyama. Waɗanda ka zaɓa irin su za a tashe ku. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Za a raba zare da abawa. Mu je zuwa Allah kuma ya kai mu 2027, za a gane Barnaba gabas sake ba da izinin Allah. An bar shiri tun rani. Gobe ta Allah ce na gaske. Ai za a ga goben ko Allah ya ba mu tsawon rai. Za mu hana bacci da yaddan Allah. Shiru ai ba tsoro ba ne. Walaysa dhalika la ahadin illa lil mu'min. Kuma ba wanda ke da wannan tagomashi na abun al'ajabi da ban sha'awa face mumini. In asabathu sarra'u shakara, idan abun farin ciki ya same shi zai gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai Allah ya zama alkhairi a gare shi. Menene alkhairin? Sai Allah ya kara mishi. Saboda Allah ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Allah ya tsare mu. Wanda Allah sallallahu alaihi ce wa in asabathu darra'u, idan kuma abin cutarwa ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi. Allah ka samu a cikin su. Hadisi na 454 shine an Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhrin ko shi mana na Aisha sallah bayan ta rasu.
Wanda ya inkarin sa fa huwa kafirun, to kahiri ne. Duk wanda ya inkarin jefe mazinata yayi radda. Domin ko aya ɗaya hukuncin Allah ƙwaya ɗaya baka yarda da shi ba, ka yi radda. Shi yasa mana akwai buƙata a sa mutane Nawaqidul Islam. Akwai wani littafi mai suna Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Idan ya tashi zai kawo maka cewa wanda ya ji cewa aya ɗaya cikin Alkur'ani bata masa ba, ya ji bai yarda da ita ba, ya yarda. Ko kuma wanda ya ji Allah ya yi hukunci sai yake kyamatar hukuncin Allah, irin yadda wasu ke kyamatan aikin hizba, wannan abin yana sababa masa fita daga musulunci. An fahimta? To sai sa ya ce wanda ya inkarin jefi mazinata yayi wa yayi ridda, li'annahu mukazzibun lillahi wa lirasulihi, saboda ya karyata Allah da manzansa, wal ijma'il muslimin, da kuma ijma'in musulmi. Farrajmu thabitun la majala li kalami fihi. Jifan mazinata ya tabbata, babu wani fage na da za a tsaya a bai doguwar tattaunawa. Wali haza, dan haka ne ya ce nassa alaihi huna, a nan ne sai nassanta ya ce arrajmu haqqun, jifi mazinata ai gaskiya ne.
To amma a nan wajen idan muka duba jifan, me yasa ake ce a jefe su ba a ce kawai a sa musu bindiga a harbe su ba, tunda shi yafi sauƙi aiko? Sai aka ce jefewa. Me hikimar da yasa aka ce a jefe ba a yi hangin ɗin mutum ko kuma a je a sa mai bindiga ya mutu ba? Tunda yanzu muna da abubuwa na zamani na kisa ai. Ko kuma a sa takobi a cire wuyan, kaga shi ma hanya ne mai sauƙi ai, a sauke wuyan gaba ɗaya. To duk me yasa ba za a yi haka ba? Sai aka ce jifan ake buƙata. Da za a kawo mazinaci yanzu na sa mai bullet a harbe shi, hukuncin bai ba a wajen Allah, hukuncin bai ba. Ko kuma a zo da mazinaci da ya zina a sa takobi a filla wuyansa, nan ma hukuncin bai ba. Abin da ake so shine me? Jefewa. Me hikima kuma da yasa aka ce a jefe? Eh, li yashhadu azabahum ta'ifatun. Ai wancan li yashhadu azabahum ta'ifatun, ai mutane za su ga abin da ake masa. Shi ma ai jefewan, kashewan, ai wali yashhadu azabahum ta'ifatun minhum. Ko ba haka ba? Yanzu wanda ya kashe rai, kaga ai ba jefe shi za yi ba. Wan nafsu bin nafsin nan ba, ya kashe wani, shi ma za a iya kashe shi da bullet, za a iya sa mai takobi a cire wuya, shi ba za a jefe shi ba. Idan aka jefe shi bai yi ba shi kuma. Kun fahimci abin da kyau? To me yasa aka bambanta kisan wanda ya zina yana da aure da kuma kisan wanda aka same shi da kisan rai ta hanyar shi kuma ana iya cire wuyan shi da takobi? Malamai sun tattauna akan matsalar nan, kamar na ga Usaimin ya kawo a cikin littafinsa sharhi na arba'una Nawawi, sharhi na arba'una, ya kawo jawabi kan cewa hikimar da yasa aka ce a jefe mazinata ba a sa takobi ba ko a sa bindiga, saboda yayin da yake yin zinan ai yash'uru, yana jin daɗin ai duk jikinsa, haka ne? To idan ana so a jifan ta yadda za ta kafarar laifukansa, wannan jifan ai dole zai ji duk jikinsa. To kiyasi ne da abin da ya aikata na alfashan, nau'in alfashan da kuma nau'in azabar da zai karɓa. Kun bai ji abin da kyau? Da aka ce ai duk jikin shi ne ke jin daɗi a sadda yake aikata alfashan. To yanzu in ana jefe shi, duk jikinsa ne zai ɗauki gashi na jefe shin da za a yi. To shine kuma sakamakonsa a wajen Allah. To kaji hikimar da yasa aka ce a jefe mazinaci. Amma fa jifan nan fa akwai aiki. Kuma Allah ya ce wala ta'khuz bihi ma ra'afatun, kar a sa tausayi a ciki. To kaga a wannan matakin lamari ne na Ubangiji, kuma duk abin da kaga Allah ya kawo mana na shari'a ko jaraba mu yake, yaga za mu yi ko ba za mu yi ba, yaga za a aikata ko ba za a aikata, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Kuma duk yadda kake ganin turawan yamma suna ganin cewa wai tsara shari'ar musulunci ta yi tsauri, su a nasu shari'ar ta fi namu tsauri ai. In ka je ka binciki shari'o'insu, kai ko ba ma shari'o'insu wanda yake kutubus samawiya ba, ko a shari'o'insu na zamani, za ka ga wasu matakan da ake ɗauka a wasu ƙasashen akwai matakan da ya fi na musulunci tsauri, amma duk ba a damu da su ba, na musulunci aka damu da shi. Ba haka ba ne? Yanzu aka je Koriya ta Arewa, abu kaɗan za ka yi azata ma da hukuncin kisa a can Koriya ta Arewa, ko kuma China, ko wasu abubuwa makamancin wannan. Yanzu misali wanda ya ma wani juyin mulki ko a Najeriya ne, mai hukuncin shi? Idan aka gano shi, hukuncin shi me? To me yasa ba su kan wannan? Ciya ta yi tsauri, sai musulunci ake tsoka, tare da cewa ko a dokokin nasa akwai inda ya halatta a kisan, amma musulunci yana zuwa ya ce zai kisa, sai a ce to addinin kisan mutane. Ba haka suke faɗa ba? Addinin kashe mutane, haka suke faɗa, addinin takura, addinin kaza. Yanzu kamar abubuwan da Hizban nan take yi ne, yan Karota suna cin mutuncin mutane, ba wanda ya damu. Yan sanda na yi su tare ka a hanya su karɓi cin hancinka. Kwanan nan akwai wani mutum ana ce mishi ko Hausa gaye ne ko waye ne haka, dan media haka, da ya taho yanko jihar Kaduna, yan Castelia ɗin nan suka ci shi taron wajen naira 20,000 ba bisa ka'ida ba. Ba bisa ka'ida, 20,000 fa. Shi kuma da ya je ya ce su nuna mai yadda zai tura kuɗin, da ya je tura kuɗin sai ya yi screenshot. Da ya tura, aka tura, sai tunda abinka da ɗan media, ɗan media ba asiri da shi.
Kawai sai ya yaɗa media ya ce saboda gwamnatin jihar Kaduna ta ga abin da hukumomin ta suke yi. Wala kafin kwana 2 gwamna ya gani, ya sa ya ce a kamo musu wannan, a kamo wayannan mutanen. To duk wannan tunda dai ba da sunan addini ba ne, ba matsala, sai ta yi. Amma addini da ka an samu matsala da an yi wa, sai ga munafikai a lokacin ne za a ga mutane munafikai ne suna tasowa suna ta maganganu. Ya shaida da shi ta wato daga suna jifan ku da maganganu marasa daɗi. Yasa na gaya muku shari'a da zaka ga ana magana a Najeriya, kafin kafirai suka su yaƙe ta, musulmai su suka fara yakanta. Duk wannan maganar kaya ga ya kamata a shari'a musulunci, sai an zo maganar shari'a ne za ga aiki. Cewa wani ya ga za ta yi aiki a kansa ko waye. Akwai wanda is above the law, is above the law. Allah ya kiyaye. To wannan shi.